Batun mutuwar Kannywood, Darakta Hafiz Bello ya yi wa Salisu Officer martani. Ɗaya daga cikin manyan daraktoci a Kannywood, Sa Hafizu Bello, ya yi raddi ga furodusa Salisu Muhammad Ofisa kan ikirarinsa na cewa harkar fina-finan Hausa ta gama mutuwa, babu komai a cikinta. Idan kun tuna, ranar 5 ga watan Disamba shekarar 2022, mujallar Fim ta kawo muku hirar da ta yi da Alhaji Salisu Muhammad Ofisa, wanda yake ɗaya daga cikin jagororin Kannywood, inda ya ce harkar fim ta lalace tun daga lokacin da ta tashi daga kan tsarinta na inda ake buga fina-finai a kaset a kai kasuwa. Ofisa, wanda mazaunin Kano ne, ya ce ita a masana'antar Kannywood tana nan a matsayinta na masana'anta tun daga lokacin da aka kafa ta. Amma idan ka duba yadda kasuwancin masana'antar yake da kuma yadda ake tafiyar da ita, to a yanzu za a iya cewa babu komai. Saboda a yanzu idan ka duba ayyukan da ake fita, wasu 'yan kaɗan ne da ba su wuce guda biyar ko shida ba, su ne waɗanda ake ɗorawa a YouTube da wanda ake haskawa a gidan talabijin. Saɓanin yadda ake yi a baya lokacin da kasuwancin yana tafiya, da za ka ga furodusa ɗaya ya buga fim sama da guda 100,000 ya shigar da shi kasuwa. Sai ya zama abin yanzu ya koma YouTube da kuma gidan talabijin. To su kuma ba kamar yadda za ka yi ka kai kasuwa ka sayar ba. To, na san martanin Hafiz Bello ya ce gaskiya babu wani lokaci a masana'antar Kannywood da take samun ci gaba da kuma bunƙasa kamar a yanzu. A tattaunawarsa da mujallar Fim, sanannen daraktan ya ce a Kannywood ba a ma fara a taɓa ta ba. Ina ganin sai shekara mai zuwa ma za a fara harkar fim ɗin. Saboda matsalar ita ce mutane suna mantawa da harkar ci gaban rayuwa ta cinye abubuwa da yawa. Yanzu ba lokaci ba ne na yin video cassette, CD da sauran abubuwa makamantansu. Harkar ta koma online, YouTube channel da sauran abubuwa na ci gaba da a yanzu ake da su. Da yake tsokaci kan ikirarin da Ofisa ya yi, Hafiz Bello ya ce saboda sauyin da aka samu a yanzu ba zai yiwu ba kawai wani ya zo ya ce Kannywood babu ita. Kawai zance yake yi ko kuma bai san inda aka dosa ba. Da yake kawo hujjar cewa Kannywood ƙara ma ƙarfi take yi, sai ya ce a yanzu babu yadda za a yi a ce da ni Kannywood ta mutu, domin kuwa daga watan Janairu zuwa yanzu na san an sayi kayan aiki a masana'antar Kannywood ya fi na naira miliyan 250, daga kamera zuwa fitilu da sauran abubuwa na aiki. Ko a yanzu waɗannan fina-finan da ake yi, duk da saɓanin kyamarori da ake yin su, to amma kuma za a ce Kannywood ta mutu? Sannan kuma a bayan da ake cewa ana yin fim ɗin, ba a sami irin wannan kayayyakin ba. Game da batun cewa yanzu 'yan fim ba su samun aikin shirya fim, Hafizu ya ce duk wanda yake cewa babu aiki, to shine baya aikin. Saboda abin da yake faruwa a yanzu shine Kannywood ɗin ce ta girma, kuma mutane ba san ta girma ba. An samu ɓangarori da yawa. Ai da fim kala ɗaya kawai ake yi wanda za a yi a kai kasuwa. To amma a yanzu akwai masu yin fim mai gajeren zango na sakawa a YouTube, akwai masu yin na gidan talabijin, akwai masu yin na sinima. Duk irin wannan daga farkon shekara zuwa ƙarshe an yi masu yawa. Sannan kuma a zo a ce harkar fim ta mutu, ai wannan ba hujja ba ce. Don haka a yanzu masana'antar Kannywood bunƙasa ta yi, ba baya ta yi ba. A yanzu kaga 'yan kwanakin nan an yi film festival har guda biyu a Kannywood, wanda a baya ba a yi ma kowa shi. Wannan yana ɗaya daga cikin matakin arziki a cikin masana'antar fim. Ina nufin Kilaf Award da kuma Kano International Films da aka yi. Ɗaya ma daga cikinsu mutane daga ƙasashen waje sun zo an yi da su. To gaskiya ni ban yadda Kannywood ta mutu ba. Kuma bayan haka a yanzu duk inda ka samu ɗan fim a yanzu zaka ji ya ce yana son yin fim wanda za a haska a Netflix ko Amazon, domin sun zo cikin Kannywood. Daman mu suke jira. Don ku a kwanakin nan akwai wani taro da aka yi a Lagos, har Dr. Ahmad Sarari ya je akan irin wannan tsari da za a yi. Kuma akwai taron da aka yi wanda ba ma a nan ƙasar ba ne, amma na ga Rahama Sadau ta tashi tana magana akan Kannywood. Duk waɗannan abubuwa an yi su ne kuma za a ce Kannywood ta mutu? Dangane da cewar 'yan fim sun koma siyasa kuwa, cewa shahararren daraktan yayi, ai idan aka ce 'yan fim mutane suna ɗauka jarumai ne su waɗannan, ai ba za ka hana su ba, manhaja suke zuwa talla. Sannan kuma duk waɗannan jaruman da ake faɗa, duk YouTube ne ya ɗaga su har aka kira su suke wannan harkar siyasa. Sannan kuma mu da YouTube channel da muke da ita a nan Kannywood ita ce mata 20 a duk Najeriya. Ai da labarin muke ji, sai mu ji an ce ai YouTube ɗin 'yan kudu kaza da kaza, amma a yanzu 'yan kudu ne suke kallon YouTube ɗinmu. Don a yanzu fim da ake haskawa na Hausa sai ka ga an samu masu bibiyarsa Sama da mutum miliyan 2. Sannan kuma a yanzu akwai fim ɗin da muka yi, bin mu ake yi za a siye shi miliyoyi. A yanzu tsarin ne ya canza. A baya idan ana yi a fina-finai ya dawo, to a yanzu dole ne ka je ka yi mai inganci. Hafiz Bello ya ƙara da cewa ya kamata a zo a yi wa shugaban ƙungiyar MOPPAN Dr. Ahmad Sarari godiya saboda irin wannan tafiye-tafiyen da ya yi daga Lagos zuwa Abuja duk akan harkar fim. Amma duk mutane ba sa gani, kuma duk taimakawa harkar fim ɗin yake yi. Kuma wayar ana maganar an samu ƙarancin jarumai, bayan a yanzu ne ma jarumai suka fi yawa. Ka duba Abale, Lawan Ahmad, Isa, Aisha Najamu, Momee Gombe, duk gasu nan YouTube ne ya ɗaga su. Kuma a yanzu akwai manyan jarumai da idan aka faɗi sunansu ma ba a sani ba, sai ka faɗi sunan da suka fito a cikin fim. Don haka a yanzu ne ma jarumai suka fi yawa, saboda ni a yanzu da yake jaruman sun yawa, wasu da yawa ma ban san su ba, saboda a yanzu akwai jaruman da suka shigo harkar fim ɗin sun fi 500. Sai dai mutum in baya zuwa wajen location, dan yanzu ne ake da jaruman ba da ba. A baya idan ana aiki, jarumi ya baka matsala ka shiga uku, amma a yanzu ga jarumai nan sun fi 1000. A yanzu babu maganar wai wane da wane. Don haka idan babu aiki ai ba za su yi yawa ba. Don haka masana'antar Kannywood daga nan zuwa shekarar 2025, idan baka da miliyan 50 ma ba za ka iya yin fim ba. Saboda a yanzu harkar fim ta canza, don akwai manyan kamfanoni da za su fara zuwa daga waje ana ƙulla yarjejeniya da su, wanda sai dai masu ƙarfi za su yi harkar. Don haka na ce da kai, nan gaba idan baka da miliyan 50 to ba za ka iya harkar fim da kai ba a masana'antar fina-finan ta Kannywood. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.